Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirin mu mai taken Musan Addinin Mu. Shirin Musan Addinin Mu shirin ne da zai yi nutso cikin fiqhu domin zakulo muhimman ka'idodin yin ibadun addinin Musulunci. A karon farko shirin ya lashe takobin kawo muku yadda ake ɗauki, alwala da kuma sallah a aikace, wanda ni naku Yunus Maga zan jagoranci shirin tare da babban malamin mu Malam Lawan Ahmad Abubakar. Shirin zai dinga zuwa muku akan YouTube channel namu mai suna Maga TV 3. Kasance da mu a cikin wannan shirin domin ilimantuwa da kuma fa'idantuwa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين الصادق المصدوق المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci da salatu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna maraba ga masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu mai taken Musan Addininmu, wanda wannan shiri ne da gidan TV mai albarka na Maga TV ta ainihin shirya shi domin wato kutsawa cikin abin da ya shafi wato ibadu da ilmantarwa da karantar da 'yan uwa musulmai a ƙarƙashin wannan shiri da muka ambata, Musan Addininmu. Shirin zai karkata zuwa ga abin da ya shafi wato tsarki, alwala da kuma sallah da sauran wasu abubuwa da za su biyo baya na addinin Musulunci wanda ya zama wajibi mu san su. To alhamdulillahi, a karon farko muna neman taimakon Allah subhanahu wata'ala da ya datar da mu cikin abin da za mu faɗa da cikin abin da za mu aikata, ya sanya shi ya zama karɓaɓɓe a wajensa, ya sanya mizani na kyawun ayyukanmu. Da farko za mu fara batu akan tsarki. In an ce tsarki, wato shine at-tahara da suke ce mishi a Larabci, wanda muka duba yaren Larabci kalman tahara suna ce masa bi ma'anan nazafa, ma'ana tsafta. Wato tsarki ma'anansa a yaren Larabci shine abin da ake ce mishi tsafta. To idan ka dawo a wajen malaman shari'a, abin da suke nufi da tsarki shine wato mutum ya ainihin tsarkaka daga abin da ya fita daga gare shi. Wannan abin da ya fita daga gare shi daga gaba ne ko daga baya, zai ainihin tsarkaka ga barin waɗannan abubuwan da suka fita daga gare shi daga baya ko daga gaba ta hanyar ruwa ko dutse da makamantansu. To muka duba sun sake mana bayani cewa tsarkin nan hallau ya kasu kashi biyu. Wato akwai tsarki da suke ce masa na zahiri da kuma tsarki na baɗini. Tsarki na baɗini shine abin da ya shafi tsarkake zuciya, ta yadda wannan kuma ɓangare ne na malaman aƙida wanda ba kan shi za mu tattauna ba. Wato a karantar da mutum aƙida ta yadda zai fahimci, ya san wane ne Allah, ya san wane ne manzon Allah, ya san risalan da aka turo manzon Allah da shi, duk abubuwan da ya shafi aƙida ya yi sani na haƙiƙa. To wannan sai ya zama ya samu tsarki na zuciya. Wannan babi ne na tauhidi. Amma tsarki da yake na zahiri shine wanda malaman fikihu suke koyar da mu, suka yi rubuce-rubuce a kai, wanda kuma Allah ya yarda akan shi muke so mu ɗan tsokaci kaɗan. Shine abin da ya shafi gangan jiki. Misali, tun daga lokacin da aka ce mutum ya tsuguna ya fidda wani abu daga gabansa ko daga bayansa. To wannan abubuwan da suke fita daga gaba ko daga baya suna da nau'uka daban-daban. Daga cikin abin da suke fita daga gaba akwai abin da ake ce masa albaul, wato fitsari, wanda in mutum ya yi, mutum musulmi ya fitsari, yana buƙatar ya tsarkaka daga yin fitsari. Hakan nan akwai abin da ake ce masa alwadi, wanda wani farin ruwa ne da yake fita imma tare da fitsari, yana nan farin ruwa ne, imma bayan mutum ya gama fitsari yakan iya fita shi wannan. Shi ma hukuncinsa ɗaya da ainihin wato shi albaul, wato fitsari kenan. Sa'annan akwai abin da yake fita hallau daga gaba wanda ake ce mishi mazi. Shi ma farin ruwa ne haka, yana nan da ɗan yauƙi-yauƙi, wanda yakan fita ne a lokacin da mutum ya yi taɓe-taɓe ko wasu shafe-shafe, wasu kalle-kalle haka. Wannan ruwa yakan fita a babin sha'awa, wanda shi ma yana buƙatan tsarki idan ya fita. Tsarkinsa kuma kamar yadda suna tabbatar shi ne za a ainihin wanke azzakari, wato za a wanke gaba gaba ɗaya banda ainihin maraina.
Sa'annan na daga cikin abin da suke fita hallau daga gaba, akwai abin da ake mishi almazi, almani. Mun faɗi mazi, almani. Shi kuma almani yana fita ne a lokacin da aka samu ainihin wato kusantan iyali ko kuma a cikin bacci da makamantansu. Abubuwan da suke sa mani ya fita suna nan da yawa. To a lokacin da aka ce mani ya fita, malamai sukan lura da sababin fitansa guda biyu. In a farke ne, misali ya zama mutum ya kusanci iyali, ta sanadiyan haka mani ya fita, to wannan akwai wanka a kansa na wajibi. Amma misali mutumin da yake a farke ya ɗauki wani kaya mai nauyi, ko kuma aka tsoratar da shi, ko aka bige shi, a sakamakon wannan abin da ya same shi sai kai ga mani ya fita, to wannan malamai sun ce babu wanka a kansa. Abin da ke kansa shine zai tsarkaka, ya ainihin wanke wannan abun da inda mani ya taɓa, ya wanke shi ya yi tsarki. Babu wanka, wanka ba ta zama wajibi a kansa ba, sai dai ya wanka a babin tsafta kawai. To wannan a gefe ɗaya hallau batu akan shi mani lokacin da ya fita a ainihin bacci, wannan mun ce wanka ya zama wajibi, ko da mutum ya ga wani abu mafarki ko da bai gani ba, matuƙar dai maniyin ya fita, to lalle akwai wanka na wajibi a kansa. Sa'annan muka ce kuma idan mutum ya kusanci iyalinsa, wanda wannan shi ma a farke ne, shi ma akwai wanka wajibi a kansa. To in mani ya fita, muna magana kan mani, amma batun kusantan iyali kuma, kamar yadda sunna ta tabbatar, in har wato mutumin da yake kusantan iyalinsa sai ya zan kan hashafa nashi ya yi giyabi a cikin ainihin gaban mace, to wannan ko da mani bai fita ba, to wanka ya zama wajibi akan mutum. To wannan dangane da abin da yake fita daga gaba kenan. Sannan akwai abin da yake fita daga baya. Abin da yake fita daga baya, misali akwai bayan gari, wanda tabbas idan mutum muƙaddara ya alwala, sai kuma aka ce ga bayan gari ya fito, alwalan ya warware. Ko ba mu zo kan wannan ba, batun warware alwala. Misali mutumin da ya yi bayan gari, ana buƙatan ya yi me? Ya yi tsarkaka daga wannan bayan garin da ya ainihin fita daga gare shi. Wannan su ne abubuwan da suke fita daga gaba ko daga baya. Sa'annan in muka koma batu akan abubuwan da suke fita daga gaba hallau, wanda tunda muna batu akan tsarki ne ko muna so mu yi shi a taƙaice, akwai jini da yake fita wanda ake ce mishi jini na al'ada, wanda mata suke yin shi lokaci bayan lokaci. Akwai jini da ake ce masa na biki, wanda yakan fita a sakamakon haihuwa. Akwai jini da ake ce mishi na alistihada, wato jini na rashin lafiya, wanda wannan duk ya shafi ɓangaren mata. Wannan nau'ukan jini guda uku, na farko da na biyu da muka ambata, jini na al'ada idan ya fita daga jikin mace yayin da ya ainihin ƙare fitansa, akwai wanka na wajibi, akwai tsarki kenan. Sa'annan jini na annifas, jini na haihuwa, shi ma in ya tsaya shi ma akwai wanka na wajibi. Sa'annan shi kuma na istihada, wato jini wanda yake na rashin lafiya, shi wannan yayin da ya fita ta jikin mace, wato abin da yake wajibi a kai shine za ta tsarkaka, za ta wanke inda ainihin abin ya fita. Wanka bai zama wajibi a kanta ba, abin da shafi istihada kenan. Amma inda za ta yi wankan abu ne mai kyawu saboda babin ƙarin tsafta. Wannan shine a taƙaice dangane da abubuwan da suke fita daga gaba ko daga baya daga jikin mutum, wanda duk suna buƙatan mutum musulmi yayin da ɗaya daga cikin waɗannan suka fita ana buƙatan ya tsarkaka. To wayannan abubuwan da muka ambata su ne ake malamai fiqh suka raba su kashi biyu, suka ce akwai hadath, akwai khabas. Wanda hadas a taƙaice shine abin da yake fita ta jikin mutum wanda yake wajabta yin wanka, wanda duk mun ambace shi a cikin bayani. Shi kuma khabas ko kuma hadasin ma sun raba su kashi biyu tukunna, hadasi da khabasi. To shi hadasin sun raba su kashi biyu. Kaso na farko shine wanda yake wajabta yin wanka, kaso na biyu shine wanda yake wajabta yin alwala. Wanda shi kuma khabasi shine wani najasa da zai taso daga gefe ya tsallako ya same ka kai mutum musulmi, ya taɓa tufafinka ko ya taɓa gurbin da za ka yi sallah ko ya taɓa gangan jikinka. Wannan shine khabas. Wannan duk suna daga cikin abin da ake ce mishi abin da ake buƙatan a tsarkaka daga barin su kafin mutum a ce ya ainihin zuwa gandun yin alwala.
Kafin a ce mutum ya je gandun da zai ainihin yin alwala, ana so mutum ya tsaftata daga irin waɗannan abubuwan, wato na hadasi da habasi da kuma ainihin wato hadasi babba da ƙarami gabaki ɗaya, insha Allah. To wannan batu akan abin da ya shafi tsarki, kuma tsarki mu sani shi tsarki wajibi ne, domin babu yadda za a yi mutum ya yi alwala, wato tsarki sharaɗi ne na ingancin ibada. Ba yadda za a yi mutum ya ainihin alwala ba tare da tsarki ba. Ba yadda za a yi mutum ya yi sallah ba tare da alwala ba. Kenan duk yadda aka gina ibada ta sama, in dai ƙasa bai kyawu ba, to wannan ibada ba ta zama karɓaɓɓiya. Dole sai an kula da tsarki. Tsarki yana da matuƙar muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Allah Ta'ala yana cewa in kuntum junuban fattaharu. Allah ce idan ku kasance kuna da janaba, to ku yi tsarki, ku tsarkaka. Mun yi bayani akan wayannan abubuwan da suke fita daga jikin wato mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni ga mutumin da ainihin wato ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan suka ainihin fita daga gare shi, ya ainihin samu ya tsarkaka. Manzo Allah ya hadisi cewa la tuqbalu salatu ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Wato sallan ma ba za ta karɓu ba matuƙar mutum ya yi hadasi har sai ya ainihin tsarkaka. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya shafi tsarki, insha Allahu.
Masu kallon mu, kun ji abin da ya shafi bayani akan ɗauki wanda babban malamin mu ya gabatar. Ku biyo mu a shiri na gaba don ku ga yadda ake alwala a aikace. Sannan kada ku manta, wannan shiri ne da yake zuwa muku daga gidan TV Maga TV 3.